Ba ta bayanin shiru ko da falalar shirin zan faɗa, a ɗau zance kawai ai bayanin komai tun da an shimfiɗa.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman wanda za mu tattauna da jagoran ambato, sai Dr. Muhammad Hafiz Abdallah, wanda haɗakar 'yan social media masu yaɗa harkokin yabon Almazala sallallahu alaihi wasallam da ma addini baki ɗaya dukkan muka taru a wannan guri don jin wani tattaunawa ta musamman wanda malam zai yi akan wasu al'amura da suke ɗan yamutsa hazo a wannan lokacin namu. Da farko malam, muna yi maka sallama, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dukkan haɗuwar nan da muka yi malam, kowa ya zo ne domin jin me malam zai ce akan wannan abubuwa da suke yamutsa hazo a wannan lokaci.
To, a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir la'inir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Na san dalilin haɗuwar mu ba zai wuce yadda al'amura suka ɗauki sabon salo. Ɗaya daga cikin waɗanda harshen suke shara musamman a social media ko gurin karatuttukan addini da sauran abubuwa na wa'azi. Za mu iya cewa a mazaharin abin da ya faɗi ya samu zalla, wato ƙafarsa ta zame, ya yi wani magana game da abin da ya shafi gashin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da wato abin yana nema ya ɗauki wani sabon salo daban, yadda zaka ga aka girmama sha'anin ƙungiyanci ko ɓangaranci fiye da yadda ake girmama sha'anin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillahi, mun yi magana a gurin addu'a na kwana ukun ɗan uwa da ya rasu, Allah ya ji ƙanshi, Malam Abdullahi Shehu Gano. So a gurin wasu daga cikin sharifai sun fusata ta yadda suke maimaita abin da wancan malamin ya faɗa, kuma suna neman agajin hukuma da ta ɗau mataki na gaggawa saboda atmosphere ya ɗauki tamfa. Zan ce ifan ta kai wani irin muntahanta da ba za a iya controlling al'ummar da ke gari ba ta wasu ɓangarori daban, musamman masu kishin hadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin ya jawo cece kuce. Zan iya cewa alhamdulillah, tunda da abin ya je gaban hukuma ta yi ƙoƙarin yayinta na yin abin da ya kamata. Duk da malamin bai fito ya janye magana ba, amma ya yi deny, wato ya musanta cewa shi manufan shi ya je ya kare janabin Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, ya kuma wani raddi. To wancan din sai ya haƙa mashi, ya ake cewa, rami, sai ya faɗa ciki. Yawa, to kamar yadda shi yake cewa da kuma ƴan ɓangaren sa suke cewa. To Allahu a'lamu, Allah shine mafi sanin abin da ke cikin zukata. Almuhim shine babu shakka wa girmama annabi wajibi ne fiye da komai, duk ingancin hadisi, duk yadda ka kai ga tara almajirai ko iya magana, babban abin da ake nufi da addini shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wajibi ne ka kammama sayyidina Rasulullahi, ka girmama shi. Daga cikin haƙoƙin da zaka sauke guda 10 da ke kan duk wani mai imani da haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Alqadi Iyad ya kawo cikin Kitabu Shifa, guda 10 nan, to akwai girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama manzon Allah, girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ko da ka je ba shi kariya ne, to dole ne kuma kai takatsantsan da harshenka, kar ka maimaita abin da wanda yawa wasu daga cikin manyan shehunanmu na wannan addini na musulunci ba ma sa iya yin raddi. An ce me yasa ba ku sai dole in zan yi raddi sai na rubuta abin da wancan wanda zan wa raddin ya faɗa. To ni ma na maimaita magana kenan. Kamar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu baya raddi kwata-kwata a irin wa'annan abubuwa ɗin. Muna fata Ubangiji Allah ya kare harshen mu daga zamiya. A nukuɗan farko shine zan kira al'ummar Annabi gaba ɗaya, saboda na bi wasu daga cikin comments da na Ga waɗansu platforms sun ɗan yi sharing maganar da na yi. Hakikanin gaskiya, sanda ne maganar ban ma san ana ɗauka ba ni. Dan da ana san ana ɗauka, to zan yi maganan da tafi wannan ƙarfi ko hujja ko kuma fitowa da abubuwan fili. Sai na ga kawai abin yana yawo a social media. Ban yi nadama hakan ba, saboda harshen yayi amo ne a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda dama a haka aka san mu. To na yi mamaki da na bi comments a waɗansu wasu platforms haka, sai na ta mamaki, a wai to dama waɗansu daga cikin al'ummar manzo Allah haka suke kallon mu. Mu a gurin mu kullum muna jin da gaske mun gaza wurin hidimar da muke wa manzo Allah, wanda amma gaba ɗaya rayuwar mu kuma ta ƙare a hidimtawa da kira a so Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ne. Wannan shine abin da muke yi. Da sai kaga waɗansu sai su ɗauko wata magana da na yi shekara kamar 7 baya, 2018, ba ni mantawa. Na yi magana akan alhurmatu aula min ta'a ko al'adabu muqaddamun ala imtithal al-amri, ka gabatar da girmama jagora kafin bin umarni. Wato in misali sa shine kamar ka samu mahaifiyarka tana shara ko mahaifinka yana wanki, sai ka ce bari in karɓa, su ce a'a Adam, ba sai ka karɓa ba. To in dai kai ɗa ne na ƙwarai, cijewa za ka yi ka karɓi wannan abin, ka karɓi wannan abin. Walillahi mathalul a'la. Ina fata i zama malamin shi ma haka yake nufi, kamar yadda ya yi deny cewa abin da muke nufi ba shi yake nufi ba. Mu abin da suka cije sai sun ɗora mana, ba haka muka ce ba. Allah shine mafi shaida, magana ne minti 17 da sakan 40 ce, amma sai aka ɗauko wasu 'yan sakonkuna kuma ana yaɗawa ga abin da wane ya ce. Babban illar da muke ciki, wannan ba dan ni aka yi ba, kullum ina kira al'umma, ban san ma yin magana kwata kwata abin da ya shafi addini, in ka cire babin soyayya ko girmama manzon Allah, ni ban ca komai. Amma sun sai a ai jahili ne, ko baka zauna da ni ka tambaye ni ko ka bincika malaman ka ina muka yi karatu ko wani abu makamancin wannan. A ba dame ni ban ka kira ni jahili. Babbar buƙata ta shine kai da ina son Annabi. Wasu ce ai talauci ne ma, wai kuna bashi abinci zai daina magana. To shi ko bai san ni ba, watakil ko irin sa in sun kai 1000 a rana zan iya ci da su, ba mamaki, ikon Allah ne. Bai sani, kaga sai na ga to wanda bai ma san ni wanda yake magana ba, yadda bai san status na ilimin karatu ba, to haka bai san kuma ya Allah ta'ala ya kifa man asiri ba.
Gaskiya.
Wani kuma sai kaga to duk dai wanda bai taya min da hankali ba, abin da ke taya min da hankali, sai su ɗauko wancan bidiyo ɗin short, sai su ɗora su ce wanda ya ce ko Annabi ya hana abu sai ya yi. Ba haka na ce ba.
Dama ko yana da tambaya musamman akan wannan abu.
Na'am.
Amma dai mu ci gaba.
To ba haka na ce ba. Da zai adalci sai ya nemi ragowar bidiyo ɗin, ko a ce rayuwa ta sama da shekara 40 a karamakallahu, fiye da rabinta aikin da muke shine ya za a ga girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko bai taɓa tambaya ba, sannan bai bi malamai ba. Tun da ya ji malamai sun kama bakin su duka akan abin da na faɗi, babu wani malami wanda ya fuskanci Allah kai tsaye da aka jemar da ainihin abin da na faɗa ya tuhume. Wasu sun yi rubutu a wancan lokacin har sun nemi gwamnatin ta shuɗe akan ta ɗau mataki. Da aka zo malamai aka nuna ga abin da wani ya ce a hujjarsa kaza. Akwai da suka yi ƙungiya ma, suka je Censors Board ko suka sami shi executive director akan ya za a iya ɗau mataki kan wani. Da yake mai hankali kira malamai suka ce ana ba sako ba, ga abin da yake nufi. So duk da haka ina mai nadama, ina mai jin kunyar Allah, ina mai jin nauyin bayan Allah. Duk wanda ya fahimci abin a yadda suke faɗa, da Allah ya gafarta. A yafe min. Mafi girman wanda nake so ya yafe min shine Allah. Ina tawassuli da walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Kuma ina roƙon wanda shi ma yayi irin wancan kuskuren ya zo ya nemi gafara Allah, mu ɗauka duka mun saba wa Allah. Wannan shine mafi matakin da zan ɗauka, duk da ni ga abin da nake nufi.
Gaskiya.
Na ce alhurmatu aula min at-ta'a, girmama manzon Allah ko girmama duk wani mai girma yana gaba da bin umarni a wasu gurare. Shine abin da Imam Shafi'i za mu ga yana faɗi, al'adabu muqaddamun ala imtithalil amri, ladabi kafin ɗabbaka kowane irin umarni. Illar gutsire karatu a wannan zamanin yana mayar da wannan al'umma baya ƙwarai da gaske. Duk da kullum ina musu uzuri da in za ka yi magana tukunna ka fara sanin wajibin zaman ɗinka.
Wai wani irin guri me muke ciki a yanzu? Ka ga mutum ya hau mimbarin huɗuba yana ɓaɓatu, amma inda za ka tambaye shi wai yanzu me ake nufi da New World Order, wallahi bai sani ba. Kenan he can't even define his problems. Zamanin ka baka san shi ba. Sanda aka wuce jama'a suke hawa wani irin mustawa, kuma daga addinin Musulunci suke fitowa, suna raya wato imani ta hanyar sanin Allah cikin abin da ke kewaye da su. A irin wannan lokacin da kimiyya ta yi zama ita ce mafi abin da ake rigengeniya a cikinta, kai ko kullum kana haɗa rigingimu tsakanin wannan ƙwaƙwalwa da wannan tunani, ana yamutsawa akan son zuciya ba tare da an yi bincike ba. Wannan wani irin tunani? Sai kaga an gutsire maganar mutum, wanda duk wanda kace zai gutsira maganar shi, to ba zai kuɓuta daga abin da ake faɗa ba. Wannan shi sa nake zaɓar rubutu. In ne rubutu dai ba zai rabu ba, in ma ka raba to kai ka jiyo kanka. Duk da ana dassi shi ɗin ma akan yanke, akan duk abubuwa suna ta yi, amma falillahi alhamdu, iya abin da aka rubuta na baya yana nan, za kuma a fito da shi wata rana a yi hukunci da shi. Sannan wanda ka nufa da aiki shine Allah ya sani. Qur'ani shine mafi girman zance, mafi ɗaukakarsa, mafi bayyanarsa, mafi daɗinsa, mafi dacewarsa. Amma ko shi ka ɗauka ka ce za ka gutsure wani abu, to wani gurin sai an tuhume ka ko?
Gaskiya.
Mu ɗauki aya ta 43 misali cikin Suratul Nisa'i, da Allah ta'ala yake cewa la taqrabus salata ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum To kawai sai na cire wa antum sukara din, nace la taqrabus salata, kar ku kusanci sallah.
sukara.
Me nake nufi? Allah ya ce kan wanda ya sallah daga yau, ko?
Gaske.
Eh.
Eh.
Amma nace kuma Suratul Ma'un aya ta 4, sai in ce fawailul lil musallin, azabar Allah ta tabbata ga masu sallah. To in ban ce alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yara'un wa yamna'una al-ma'un ba, kaga magana ba ta cika ba.
Gaskiya.
Ko in koma Suratul Shu'ara aya ta 200 ko da 24 zuwa aya ta 225 misali, Allah yana wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ne shiru. Sai a ce kai dukka kenan Allah ya haramta waƙa. Ya ce ba mai daka ta mawaka masu rudin mutane, baka ganin suna gagamniya a kowane irin fage, suna faɗin abin da ba sa aikatawa, da haka a rabu da su. Duk wani mawaki Ya tashi daga aiki.
ya tashi aiki.
Bayan a cikin mawaƙan akwai sahabban manzo Allah, akwai irin su Ka'ab, irin su Hassanu, irin su Abdullah bin Rawaha, irin su Khansa'u, kai hatta Sayyidina Abubakar. Akwai littafi guda da Allah ya saka ma da alkhairi yayi, Ra'ayin min ash'ar sahaba. Za ka sha mamaki, ah, dama wani mawaki ne, duk mafi yawancin sahabban akwai baitukan su. Akwai baitukan su. Ba wannan ne muke magana ba, muna magana gutsire ne. Haka in ina so magana ta cika sai na tafi illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Sai a ce kai, Allah ya taimaki mawaƙan musulunci masu yaban manzon Allah, masu yin amfani da harshen su gurin ɗaukar kalmar Allah, masu kira a bi Allah, waɗanda suka tsayu tsayin daka gurin kare alfarman manzon Allah. Wayannan da su ake magana su ne illal ladina amanu, kamar yadda sanda wancan ayoyi suka sauka, ai wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun same shi ko, kamar waɗanda na lissafa, Abdullahi ibn Rawaha, Ka'ab ibn Malik da kuma Hassan ibn Thabit, suke cewa ga abin da Allah ya ce, kuma ya san mu mawaka ne, ba za mu dogara da wannan mu daina waƙa ba. Kaga Sayyidina Rasulullahi sai ya ce ku karanta ayoyin gaba, wa'annan ku ake nufi. To in mun ce kowa a gutsara maganarsa, a saki dan wani abu, ba wanda zai tsira. Mu ne a nan har yanzu hankulanmu kamar ba su aiki. Za ka ga abu gashi ya saba ka'idar hankali, amma dan astaghfirullah, abin ya faruwa a Nigeria, ya fi faruwa kamar mun rasa abin yi ne, mu ko muke da ayyuka jindima kan sai ka ga ɗan ƙanƙanin abu kawai ya zama abin kwaral, ya zama abin zagin juna da aibatawa da cin dunduniya, da kowa da ya ga ɗan uwansa ya yi kuskure da ƙungiya da ba sa ciki ko ɓangaren da bai fahimta ba, sai ce shikenan mun samu gaba, mu je zuwa, mu je zuwa. To wannan shine. Da haka da za a yi adalci sai a ce a nemo dukkan maganganun da muka yi a baya ko wanda ke cikin wannan clip ɗin, a saurara a ji me nake cewa.
Lokacin wani abu ne ya faru, mun tashi daga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwana 3 da muke, mun tashi ranar farko. A rana ta biyu ne wannan maganar, ranar 11 ga Rabiul Awwal. Eh, a waccan shekarar.
Inda ake zama Tukuntawa.
Eh, sai wani daga cikin manyan malamanmu na Kano ya zo gurin. Sai yake faɗin labarin wani mafarki da yayi bayan ya bar gurin maulidin. To cikin jazba da jin daɗi sai na ba da labarin mafarkin nasa a gurin maulidin. Yana nan yanzu haka zai ji mu ko zai kan abin da muke faɗi. Na ba da labari sai ce to haka wannan yasa ba mai hana mu maulidin manzo Allah. Dan mu a gurin mu maulidi soyayya ne, girmamawa ne. Kuma in mun yi Maulidin Manzon Allah ga irin abin da ke biyo baya. Ba kuma ni kaɗai zan shaidi wannan ba, da yawa al'ummar manzon Allah ƴan maulidi, ba ƴan kiɗa ba, ƴan maulidin gaskiya, ba ƴan abiyar rima a yawa a sha kiɗa ba, wanda soyayya, jin daɗi, ɗauki, neman kusanci ne yake kashi filin maulidin manzon Allah. In ya zo ya zauna gun maulidi, kamar mu misali zan yi maulidi, muna faɗa duk wanda ka zo aƙalla kafin gari ya waye kai wa manzon Allah salati 12,000. Marasa aka zo gurin maulidin mu, in ba abin da ke kan mimbari ba zaka ɗauka babu komai, an yi tsit, ko mutane ne dubbai a gurin. Da haka wannan mu a girmama annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan maulidin. Wannan maulidin. Da haka sai na kawo wacce ka'idar ta alhurmatu awla min ta'a akan Maulidin Manzon Allah. Kada a manta a baya na ce in kuskure ne ina roƙon Allah ya yafe min. Sannan mutanen da suke saurara, musamman masoya annabi na gaskiya, yau ka san shi maki na faɗi, in ka faɗa ruwa ma da sai ka tada ƙura. Da haka duk yadda za ka yi ma bayani to ba zai so ka ba, ko ban faɗi dan a so ba. Za ka ɗauki shekara 7 na yi program aƙalla 25 a gidajen rediyo daban-daban, an mun tambaya na ba da amsa kuma sun ji, amma tun da alheri nake faɗi har yanzu wasu ba su gamsu ba, sun ɗauki wani abu a matsayin makamin da za su rufe hasken Maulidin Manzon Allah da shi, ko ba zai yi ba. Kullum abin karuwa yake. Kullum abin inda wancan maganar da kuke faɗi shi nake nufi akan annabi, Allah ba zai bar ni ba. Ba wani masoyin annabi zai ƙara kallo na da kima.
Idan na fahimta dai a nan, irin abin da aka yi, irin abin da ake cewa mai magana, kana jin abin da kake sa ran zaka ji daga shi ne, ba kana jin abin da yake faɗa ba.
Yawwa, kar makalla, dole ma ka tambaye shi in mun ga magana ni ka taɓa je na shi yaya da wani zan iya zuwa, na san gidan kowa. Eh, ko a yau ɗaya daga wasu daga cikin malaman da suke irin na kira wasu mun yi magana, wasu sun kira ni, wasu mun yi conference ma da su, mun yi magana a irin mutanen da suke faɗa wani abu, wasu su fahimta, wasu kuma su ja musu, duka mun yi magana akan irin wannan nukudan. Ƙarshe kuma dole ne ka yadda ai magana ake ta hujja, kar makalla. Ai ƙarshen lalacewa mutum ya ce Allah ba ɗaya ba ne, amma da kafirai suka ce Allah ba ɗaya ba ne, Allah ce ai a ɗaya ne ni, sai dai fara qul hatu burhanakum, ga ya musu ya Rasulullah su kawo hujja. Ko Yahudawa suka ce da Nasarawa lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ala tilka amanihum, qul hatu burhanakum, me kuke nufi? Kawo hujja. Ubangijin da ya halicce ka ne fa. In mutum ya magana in dai ba so kake ba ka ce menene dalilin ka?
Gaske.
Nahnu atba'u dalil.
Gaske.
In mutum ya ce ga dalili shikenan sai ka ɗauka abin da kake ganin daidai ne. Duk da maganar uzuri ya wuce, abin da magabata za su ce in mutum ya ba daidai ba ko kake ganin ba daidai ba a cikin wani magana, to ba shi uzuri sau 100. Ba shi uzuri sau 100. Na ɗarin ma in ya faɗa duk baka gamsu ba, to ka ce a saman kowane mai ilimi akwai masani. Yawwa, in malami ne kenan ya magana, kai ma in malami ne. Haka suke yi. Haka suke yi magabata.
Gaske.
Amma zamani ne na ina ganin gazawa ta sanda wani ya fi ni dalili ko kuma shi yana ganin gazawarsa. A'a, da haka duk yadda zan faɗi dalilai na sai wani ya ƙoƙari ya shatile su saboda ƙungiyar su ta ƙara ƙarfi ko kuma a ce ya fi kowa harshe. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ƙara gyara alaƙar mu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ga hujja na farko. Na farko. Zan ba da misali idan muka koma maɗauki Sunan Nasa'i. Ko a mujalladin farko shafi na 281 idan irin nawa ne naka. An yi magana ko wance ya kawo hadisi na Bilal ibn Rubaha ya samu Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin Annabi alaihi salam ya tafi cikin kabilar Khazraj, wani saɓani ya shiga tsakanin wasu gidaje guda biyu. Manzo Allah ya je sulhunta su saboda muhimmancin su gare shi. Ya tafi irin wannan a matsayin sa na Abdul Khalq, amma ya taka ya tafi sulhuntawa. To har lokacin la'asar ya shiga, manzo Allah bai da ba. Bilal kuma Ya san muhimmancin lokacin sallah kamar da dukkan sahabban manzo Allah ya sanar da su wannan. Sai ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, ga abin da ke faruwa, sai da wujudi bai dawo, za mu iya sallah? Sai kalle shi shiru, sai ya ce ka ba kai mana sallah. Haka ya tashi cikin sanyin jiki kamar yadda suka kawo, ya kabbar sallah. La'asar ne. An fara sallah sai ji ana tafi. Eh, sai ji ana tafi. Dole kaga ya ɗaya kansa, ashe manzo Allah ne ya taho. Yana ganin annabi sai ya dinga koma baya, yana shiga cikin mamu kenan. Manzo Allah sai ce makanak, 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 ka tsaya inda kake. Wato ya ci gaba da sallah, ci gaba da sallar, ci gaba da sallar. Bai bi umarnin manzon Allah ba saboda ganin girman annabi da neman albarkar annabi. Ya ji cewa ya bi annabi sallah to ya fi a ce an ko ya bi kansa, ya bi annabi sallah ya fi bi kansa.
Ya ja
Yanzu kai sallar ka kuma da a ce ka ba annabi, ya zaka? Duk wanda zaka bi a duniya ba kamar manzon Allah.
Wane mutum?
Da haka sai ya koma cikin mamu. Annabi alaihi salam ya zo ya ci gaba da sallar kuma a kai ta ƙarshe. Bayan an gama ya ce ya na ce ka tsaya ba ka tsaya ba? Kaga kai a gurin mahaukaci sai ce ya bijire umarnin manzo Allah ne.
Gaske, eh.
Amma a gurin me aka ce ai ya girmama, sanin girman annabi ne yasa bai bi wannan umarnin ba.
Girmamawa ce. Gaskiya ne.
Yace ya baka tsaya a matsayin ka ba bayan na ce ka tsaya? Yace ma kana yanbaghi li ibn Abi Quhafa an yataqaddama bayna yaday rasulillah. Ai ba zai yiwu ba maikin Allah a ce dan Abi Quhafa ya tsaya a gaba manzo Allah yana bayan sa.
La ilaha illallah.
Kaga inda malamai suka samu wannan ka'ida, ashe yin girmama manzon Allah ko ladabi ga annabi ya fi kai biyayya irin wannan guraren, ya fi kai biyayya.
Gaske.
Shine za mu ga hatta Imam Ahmad ya kawo magana sulhun Hudaybiya ko ya kama a cikin Musnad na shi ma ya kawo wannan, amma ba kamacin irin wannan akan Imam Ali kuma karramallahu wajhahu wa qaddasa Allahu sirrahu. Imam Ali kaga sanda ina so mu yi abin a gurguje. Allah ya sa waɗanda nake faɗa wa malamanmu da kuma waɗanda suke ɗaliban ilimi, kai hatta ammawa, Allah ya ƙaddara su fahimci wannan gaɓoɓin da muke magana a kai.
Amin.
Duk an yi dogon magana ne, sulhun Hudaybiya kowa ya san shi, amma da aka zo inda za a yi rubutu, Annabi alaihi salam ya umarci Sayyidina Ali ya yi rubutu. Da ya rubuta farko, Bismillahir rahmanir rahim. Kafiran Makka suka ce mun dai san bi ismika Allahumma, amma ba mu san ar-rahman rahim ba. Da haka a ɗauke wannan ar-rahman rahim a sa musu Allahumma. Annabi ya san Allah ake nufi. Sai ya ɗauka ya ce ga gyara yi ko ya ce ka rubuta hadha ma salaha bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam quraishan. Wannan shine abin da annabi alaihi salam yayi sulhu da mutanen Quraish da shi. Suka ce a'a, ai da mun yadda kai rasulullahi ne mun zo wannan ba, sai dai a rubuta gundarin sunanka a sa dan Abdullahi kuma.
An magana. An magana.
Annabi alaihi salam shi da Ali goge ka rubuta musu yadda suke so. Imamu Ali ya shiru, ya ce ka goge. Yace ya rasulullahi, uwa ba ta haifi Ali da hannu zai iya goge sunanka ba.
La ilaha illallah.
Kaga umarni ne manzo Allah ya mishi, amma ba goge sunan manzon Allah ba zai iya ba. Yace nuna min ina ne, ya nuna mashi, aka ce annabi ya goge da hannunsa, wani kaulin ya rubuta da hannunsa. Akramakallah, annabi ne fa yi umarni. Kuma wa'annan da na kawo misali sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, duk ɓangaren da kake ba za ka iya kawo wa'anda suka fi su yi manzo Allah biyayya ba kai a gurin. Haka ne?
Gaske.
Ba za ka iya ba.
Gaske.
To sannan in ka tafi akramakallah, Abu Dawud cikin Musnad nasa shi ma nan ba hadisin 4553, ina faɗi sau ɗaliban ilimi su je su duba. Wanda ma bai ɗalibin ilimi ba kawai ya rubuta, ai waya ce a hannun kowa. Duk wa'in littafan suna nan akan Google.
Play Store.
Yawwa, ko sun ba Play Store ba dai, eh, Google zaka duba ko Duk wani software da yake iya bada information.
Ko za a Google.
In ka je ka rubuta haddan ba hadisin, insha Allah hadisin zai fito. Musnad Abu Dawud. Kaga shi ma ya kawo hadisi. Wani hadisi nake so in ce shine na miƙewa.
Idan annabi ya fito daga gida, sahabbansa kan miƙe. Ya ce ku daina, saboda tawabu'u na manzon Allah karamakallahu.
Na'am.
Eh, saboda tawabu'u na manzon Allah karamakallahu, sai mun kula da wannan gaba. Wanda zai ce a waya annabi zai dinga hana, a'a, girmama manzon Allah ne. Kai ma akwai abin da ba ya ce maka kar ku dinga fifita ni akan Yunus dan Matta ba? Kar ku fifita ni akan salatu faddaluni ala Yunus. Amma duk musulman duniya ba sa ji, kuma hadisi ne, amma ba sa jin wannan cewa wai annabi Yunus ya kai ma takalmin manzon Allah a gurin.
Wane mutum?
Ba wani musulmi da yake jin wannan abu.
Wane mutum?
Ko a ɓangare yake kuwa zai ji Yunus da darajarsa da girmansa tana da, amma ba za su iya haɗa shi da manzon Allah ba. To me yasa? Saboda ka san tawazun annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To irin wannan ne ya ce kar ku tashi. Amma ba shi gari da ya fito, Hassan ibn Thabit sai ya miƙe, wanda Hassanu nan ya girma da yawa daga cikin sahabban annabi. Bai haƙi ya ruwaita cikin dalailin nubuwa ko ya kawo irin wannan magana cewa wato Hassan yana faɗi ran da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kafiran Madina, afwan, Yahudawa kenan, suna cewa shi kenan yanzu annabta ta tashi daga Banu Isra'ila kuma ta koma cikin Banu Hashim. Aka ce kai a lokacin shekarar ka nawa? Ita shekara ta 7. Wato ran da aka fi annabi shekararsa 7 sallallahu alaihi wa sallama. Annabi alaihi salam ya hijira daga Makka zuwa Madina yana shekara 53. A lokacin Hassanu shekararsa 60. Shekara irin wanda muke lissafawa kenan. Wannan Hassanu kaga ba yaro ba ne, balle ka ce yarinta. Dattijo ne cikakke wanda mukaminsa a hadaran manzon Allah ya kai ga annabin da Allah ke bashi kowace irin kariya. In ka taba shi Allah ya taba ka, haka yake. Ko mai alladhina kafaru in hadha illa ifkun tarahu wa anahu alaihi qaumun akharuna. Allah ya shigo ciki, faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin iktaba fa hitmala alaihim bukratan wa asila. Allah ya qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi sadri annahu kana ghafurar rahima. Sai ƙara mali hadar rasul ya kun shi haka duk abin da wani zai faɗa wa manzon Allah na batanci za ka ga Allah ya shigo ciki a irin wannan bakaban na manzon Allah. Amma sai gashi sun yi zambo yana cewa da Hassanu ajib an rasulillah, ta shiga kara manzon Allah, la ilaha illallah. Hassanu ba ƙaramin mutum ba ne kenan a gaban annabi. Ajib an rasulillah mawaki ne, kamar yadda na ji wani yana wayar da yake aka tura min, wai yana wai ai mawaki ne fa. Karkalla alfahari nake da ni mawakin manzon Allah ne, baka sani ba. Duk matakin da kake tsammani a duniya ka taka, wallahi akram kallah muna gaba da gurin. Allah yayi mana kowace irin alfarma kuma da waƙar yaban manzon Allah. Duk inda kake sa rai a duniya kafa na takawa, in yawo kake yi za mu iya zuwa. In taka maka wani connection a duniyan nan dai, to wallahi mun kore kowane irin mukami kake samu, kuma yaban manzon Allah, Allah ya nemi mana wannan alfarmar. In takamar ka kai ko me kake tarawa, ko me ka sani akrama kallah, wallahi akrama kallah muna da zuciya za ta iya ɗaukar sa, muna da za ta iya kiyaye shi, ko kuma harshen da zai iya faɗa shi. Amma mun zaɓi harshen mai faɗi yaban manzon Allah ne kurum, saboda kada mu shiga cikin wannan cakwakuya. Wannan zagi wannan, wannan ba mu zagi, ba ruwanmu da kowa. Abin da muka sani shine mu faɗi manzo Allah, zuciyar mu ta daɗi, mu kunne bansa mu kwanta. Akwai daga cikin malaman su yana nan kuma zai ji ni wannan maganar dai. 2019 mun je wani taro a Abuja, sai kama hannuna, yana nan a raye. In kuma su watakil su tambaye shi ko kuma shi ya fito da kansa ya bayani, dan watakil ba lalle so bayyana sunansa ba, amma yana nan a raye, billahi la ilaha illa huwa, ya ƙarshe. Nake cewa ikama hannuna, sai ya ce mun zan rabbaka hadisi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mutum kana son shi to ka gaya mishi. Ya ce wallahi ina ƙaunarka.
La ilaha illallah.
Ka san me ya gaya min gaba? Wallahi akramaka Allah ba na iya bacci sai na ji kasidunka. Kuma malami ne cikin su, babban malami, yana nan a raye. Saboda ya san abin da muke faɗi bai kauce tsari ba, bai kauce sunnar manzon Allah ba, bai fita daga cikin mashi'ar Allah ba. Annabi muke so ko kuma ba haka ba, sai in ce to in yana faɗa muku wani abu daban to kenan yaudarar ku yake yi. To ala ayi halin, Hassan ya miƙe. Manzo Allah sallama bayan ya zauna, Hassan ya zo gaban shugaba. Annabi ce ashe ban ce ku daina miƙe an na fito ba? Bai ba shugaba amsa ba, sai ya dafa kunnen shi.
Yana ta baiwa ta zaro harshensa, ko in zai yabi annabi sai ya shafi goshinsa da shi. Ya zaro harshen ya lashi goshinsa da shi. Ya ce aqum wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardu anna yastaqim ayumkinu man lahu aqad rajah yara hadha al jamal wa la yaqum. Ko kuma a wata ruwayar ayumkinu man lahu aqlu wa fahmun wa ma'arifatu yaraka wa la yaqum. Na miƙe ya Rasulullahi saboda a guri na miƙewa dan girmama ka wajibi ne.
La ilaha illallah.
Shin wai ma zai yiwu a ce mutumin da hankalinsa yake aiki daidai ya san ka ko ya ga irin kyan da Allah ya maka kuma wai ka fito bai miƙe ba? Annabi alaihi salam bai ce kar ku ƙara miƙewa ba, sai ya kalli al'umman da ke gurin ya ce musu wanda ya haddace wa'annan baitukan na Hassanu Qabi ma dan aljanna ne.
La ilaha
Kuma har gobe haka take. So irin wannan ne mu abin da muke nufi. Amma idan kuskure ne, muna roƙon Allah ya yafe mana. Dama kullum cikin neman gafara muke.
Gaskiya ne.
Ko kullum cikin neman gafara muke.
Insha Allah.
Da safe za mu yi istighfari, da yamma za mu yi istighfari, bayan magriba in mun zauna wazifa za mu yi istighfari. Kullum muna tuba ga Allah sau 230 ne a karamakallahu, ko fiye da haka ba. Wannan na wajibin mu da muka ɗauka na nazar bakance da muka yi wa Allah ne. To amma wallahi dama kullum a cikin zunubi muke kallon mu. To amma ɗan adam kaga shekara 7 da yin magana shi har yanzu bata wuce ba, sun mai da abun makami da lokaci ya sai ka sun ɗauko ba mu da komai sai alheri. Mu haka muke rayuwar mu.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma ni a guri na inda na ji abin da shi ya faɗi ma jami'an tsaro kafin ne magana ma, ni ba zan yi, wallahi ba ruwana, tunda ya yi abu ya ce ya tuba, to sai kuma me? Ko kuma a'a, ya ce shi ba haka yake nufi ba, ya zo ya yi bayani ga yadda yake da usulubin da ya bi. Halar Allah ba ta karɓar kuskure a haƙƙin manzon Allah. Ka je ka tuba kuro, Allah zai yafe maka. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Sai me kuma kake tambaya?
Wato idan na fahimta a nan malam, idan mutum ya yi kuskure ɗin, ba wai dawowa zai na ƙoƙarin kare kansa ba.
A'a.
Idan an yi ca, wane ya ce kai kuskure, wane kai kuskure, yanzu misalin abin da yanzu kai magana. Ai wane ya ce kai kuskure, wane ya ce kai kuskure. Amma kuma duk da ga hujjojin ka kawo, amma ka yi istighfari. Ka tuba wa Allah kan wannan ko?
Na tuba wa
Idan na fahimci malam, abin da yake kira shi ma ɗaya ɓangaren a samu kenan.
Ya tuba ga Allah.
Yawwa, in na fahimta hakan ne kenan.
Yawwa. Karaukan lawo ya za a yi, ai ba wani mutum da zai siffanta da ƙazanta kuma wai ya zama ɗaukaka kai ko ya zama akwai misalin duk wannan hadisan da suke mun karanta su a karamakallah, wasu ma hadisan a gaban malaman su da suka yadda da su, a gaban malaman su da suka yadda da su, amma ba a haka suka koyar da shi. Suna jin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su. So ba yadda za ka yi musu kuɗin goro ka ce ko haka yake. Dole ina yawan ga yan uwa mun zauna ce sai mun koyi alhukmu alal afrad. Yawwa, dan wani ya fito da ƙungiya kaza sai yayi ba daidai ba, kamar yadda su suke mana kuɗin goro. Ko da su muna magana da wani daga cikin malaman su, ya ce ba mu taɓa fitowa wai mun yi ta da jijiyar wuya akan wani ɗan ɓangaren ba, ko ba haka muke ba. Karwakan lawo, Allah ya kiyaye, na rantse da zatin Allah, ko ni kaina na taɓa janabin annabi sai ne kaina hukunci, sai dai ban da iko. Ya ka kawo misali in da ya bi, bari baka misali abin da bani faɗi cikin jama'a. Yau zan faɗi shi alal hawa. Wanda zan ke cewa abin da muka fara riska da wayanmu na wato suka ga wannan janabi mai tsarki shine abin da fara 2015, wanda har yanzu muna da na sanin jin yaren da muke magana da shi na Hausa. Dan wanda bai jin Hausa in ba fasara ba zai ma ji ba. Da na sanin haifanmu da aka yi a wannan ƙasar, billahi lazi la ilaha illa har gobe, saboda wancan faruwar wannan na wanda ya raba kansa da Shehu Ibrahim kuma ya mummunan lafazi ga manzon Allah. Ban taɓa jin abin da ya kai wannan muni ba. Amma ni ba wani ba, single handedly ni na fara creating demonstration kamar da magariba za a yi gobe, na fara sanar da mutane. Muka yi rubutu, Allah ya kasa Mustapha Ado Osina nan shi ya rubuta takardar da muka kai gidan gwamna lokacin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko deputy governor na yanzu, lokacin yana commissioner na Government House, shi ya fito ya karɓi takardar da kansa. Har yanzu bani mantawa. Muka je gidan sarki bainan Aka ce mu ga walin Kano, muka je muka bashi takarda hannu da hannu. Akwai takarda a Hisba, akwai ta a ofishin 'yan sanda, State CID. To wannan abu ba tsaya muka yi haka ba bayan mun yi wannan akaram kalla.
Na'am.
Shi wanda ya abun guduwa yi. Guduwa yi. Kuma ka tambaye su suwa suka kamo shi. Mu ɗin dai da suke raba irin wannan abu, mu muka kamo shi. Kuma muka bi shari'a shekara 9 sai da aka yanke mara hukunci. Suna ina to? Sai zama su ƴan ba da labari ne kawai. Tunda wane ya raba kansa da ɓangare kaza, to bari mu ta yaɗawa, wai dan wancan ɓangaren a daina ƙaunar su, a daina ganin ƙimar su, a ce su ɗin ba na annabi ba ne. Ba haka manzo Allah ya yi wannan addini.
A wannan gabar malam, kamar ka ɗauko ba da amsa wata tambaya da nake so dama in yi. So da yawa idan aka samu abubuwa irin wannan, akan ce sha'irai ba sa yin wani abu da ya wuce waƙa.
Ya wuce waƙa.
Eh. Wajen nuna kishin su ko damuwarsu ga irin abin da ya faru. Me gaskiyar magana?
Gaskiya ba gaskiya ba ne. Ni sha'iri ne, kuma ina alfahari a kira ni sha'iri fiye da komai. Karmakalla, zan iya amsa wasu sunayen bayan sha'iri.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Yawwa, zan iya amsa wasu sunayen bayan sha'iri. Ko? Ko ka ce mun Alhaji, ko ka ce mun duk ma da ka kira zan yi amsa.
Amma dai na sha'irin.
Ina da titles bayan sha'iri, amma ba wanda nake amsa. Na fi son ka kira ni sha'irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda nake ji a raina ta hanyar waƙan annabi. Ka ji ƙwaƙwalwarka ta manta komai sanda kake rubuta yabansa. Idan waƙan awa 2 za ka yi ka gama, to awa 2n nan ba za ka tuna wani manzo Allah ba. In awa 10 za ka yi, awa 10 nan wallahi ba za ka tuna wani manzo Allah ba. In kwana 1 za ka yi, kwana 2 kana yi, to wannan kwanakin ba duka za ka ga Allah ba zai bari ka tuna wani manzo Allah ba. Kawai ka shiga cikin haba a karto me fa wannan daɗi.
Gaskiya ne.
Da haka ina son haka.
Na'am.
Kuma gashi duk sanda za a yi kowane na ɗaga mai yatsa a harkar difa'i ga annabi sallallahu alaihi wasallam, share su ne gaba.
Na'am. Kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Ba yanzu na kama hadisin Hassanu ba, annabi ya ce ajib an rasulillah.
Na'am.
Ko?
Eh.
Wa ruhul qudus ma'ak, Jibril zai taya ka?
Gaske.
Na?
Gaske.
Ba difa'i yi wa annabi da harshensa ba? Sanda ake fatahu Makka, waye a bayan manzo Allah? Ba mawaki ba ne?
Gaske.
Wane ne? Abdullahi dan Rawaha ne. Yana khallu banul kuffari an sabilihi, al yawma narzuqukum ala tanzilihi, barban yazidu al hama an maqilihi, wa yuzhiru al khalilu an khalilihi. Na'am?
Na'am.
Ba haka yake faɗi ba?
Na'am.
Sayyidina Umar da ya jiyo ya kalle shi, ya ce wai haka Ibn Rawaha fi haramillah bayna yaday rasulillah taqulu shi'r? Kai dai kai canka a cikin ɗakin Allah a gaban annabi kake waƙa? Sai da manzo Allah ya jiyo duka ya kalle Sayyidina Umar ya ce khalli anhu ya Umar, bashi ya waƙa, innahu asra'u ilaihim min nadhil nabli. Waƙan ta fi saurin ɗaga musu hankali fiye da mashin da kuke harba musu.
Na'am.
La ilaha illallah. Ka fahimce ni?
Mm.
A to ai duk abin da za a yi maka difa'i da su a wannan ɓangaren kar bai kai waƙan ba.
Na'am.
Tashin hankali suke shiga malaka gwada kai ka taɓa ganin makin annabi na san mawaƙin annabi? Saboda wannan maganar ta manzon Allah ce.
Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni?
Wato kuma ko a wannan zamanin na kula akwai wata baiwa da Allah ya yi wa masu yaban manzo Allah.
Eh. Na'am.
Ai ko waƙa ma kai.
Eh.
Irin wannan datsa-datsan muryar da ake yi, a datsa malami ya ce kaza, a ɗauko farko a haɗa da can.
Eh.
Ita waƙa ba ta yi mata haka ba.
Baka isa ba, ai sa muka zaɓi layi. Isar da saƙo ne. Kuma wallahi a kar makalla ba ko da ina jin wani.
Na'am.
Wai na ce a daina jin wannan waƙar, haramun ce, kaza kaza, shirka ce a ciki, wanda ba haka ba ne.
Na'am.
Masu saurare kana ji ko?
Na'am.
Wanda ya tashi yin abu sai ya ce duk wanda yake saurare ma yayi shirka. Mai saurare. Shi kuma sai ya dinga ɗauko baitukan yana faɗa an ce kaza an ce kaza. Na ce to shi ko ba saurara yi ba. Na? Kenan shi ma mushriki ne. Tunda har ya ji ya ce kuma duk wanda ya ji ya yi shirka. To shi kuma ga gane me nake nufi? Ta ina aka yi wahayin yawa,
Tunda har ya ce kar a je wani kar a ji.
To amma rashin sanin wato menene uslubin da'awa ɗin da suke ci. Kafin kai magana ka san farkonta da ƙarshe me zaka faɗi. Ka fahimce ni? Ba wai sai ka fara ko abubuwa su dinga zuwa ba. A'a, ka san farko da ƙarshe in zan buɗe baki me nake so ya fito, kuma menene fa'idan maganar da zaka yi. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Amin ya Allah. To duk da gashi tambayar ta mu da mai adun kula take.
To.
To amma kafin in sauka akwai ɗan uwa da yawa. Ban sani ba ko akwai mai tambaya.
To bismillah.
Akwai wanda ke tambaya?
To bismillah.
Muna so mu ji ƙarin bayani game da abin da ya shafi wannan ƙadiyya da ake ta yin magana akan abin da ya shafi hadisan nan.
Tabbaci akwai hadisin nan ko kuma dai kawai ya zo ya faɗa ne?
Hadisin Ummu Haram kenan.
Na'am.
Eh, akwai shi mana. Akwai shi. Akwai shi. Imam Ahmad ya rawaice shi.
Na'am.
Sai dai yadda ake faɗin shi shine kaman akwai gyara yadda ake fassara shi.
Na'am.
Akwai gyara yadda ake fassara shi. Ita wannan ‘yar uwa ce gurin Ummu Sulaim, wato Malikatu bintu Malhan. Tana da sunaye da yawa ita Ummu Sulaim ko? Ibn Daqiqul Eid ma ya kawo cikin Ihkamul Ahkam, ina ga shafi na 91 in naka irin nawa ne. Ya kawo sunayenta kusan guda bakwai. Yace sunanta Rumaitha, sunanta Gumaitha, sunanta Malika, sunanta Mulaika, sunanta Ramla, sunanta Ramila, kuma a ce mata Ummu Sulaim. Duk wayannan sunayenta ne. So in ka dawo ka ce ita wannan baiwa Allah da ake magana akan ta, baiwa Allah yar uwar mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, kuma a irin zumunci na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakan bi gidanta in zai je Quba ranar Asabar. To wani zubin har yakan yi bacci kamar yadda hadisin ya zo irin nasa. Mu a iya sanin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa idona na bacci amma zuciyata ba ta bacci, sallallahu alaihi wa haka Allah ya yi shi. Yawa, to yana cikin irin wannan rintsawar ne ta ce tana kai gashin manzon Allah. Wato in ka koma yadda shi bai haƙi ya ruwaita ya gashin annabi yake a cikin dalailin nubuwa da a cikin hadisi, wato mutum biyu, akwai na Hind ibn Abi Hala, akwai na Ummu Ma'bad. To kowanne ka ɗauka sai ka ga idan kaɗai gashin annabi Allah ya halitta ya isa bauta masa, saboda kyan gashin da irin abubuwan da ya kunsa. Wannan gashin dai da yakan zama magani a gun Ummu Sulaim, kuma yar uwar wannan matar da ake magana Ummu Haram. Ummu Sulaim ɗin ta ɗauki gashin annabi ne fa ƙwaya ɗaya ta sa a cikin ruwa.
Ruwa.
Eh, ta zuba ruwa. To duk irin cutar da kake da ita in ta zo ta ɗiba ta baka sai ka samu lafiya. Kuma gashin sayyidina Rasulullahi, wannan gashin da yake tofo har bayan wafatin manzon Allah, wanda hatta a cikin manya-manyan wato jagororin da ake cewa na musulunci, misali ka ɗauki Muawiya dan Abi Sufyan ko, daga cikin abin da yake takama da shi shine gashin annabi. Yace a raba shi gida biyu, a samun ɗaya a nan, ɗaya a nan, a samun a bakina, kuma ku banni da wanda ya halice ni.
La ilaha illallah.
Saboda yayi imani shi a gurinsa in yi haka Allah ta'ala zai yafe mishi. Wannan gashin fa ake magana. To ke kin san ba sai an gaya miki irin kyan gashin ba. Ko daga cikin matansa kamar sai da Aisha takan ce wato in tana dafa abu sai ta ce ya Rasulullahi a hura mun wata ta ki kama ki san me take so kawai ta ga gashin annabi ya kwanta a ƙasa kuma ya taso bai da kiltin komai ba.
La ilaha illallah.
Gashin sayyidina Rasulullahi, gashin manzon Allah ya isa kyau kawai. Ba siffan gashin muke sun mai ba, shine tsarkin sa. To ita wasu abubuwa kamar sun burge ta sun ƙayatar da ita, shine sai ta zama tafli ra'sahu ko sha'rahu.
Tana shafa
Tana wannan tafli din shine abin da ya dinga tsorata su, sai su ce wai ana cire ina magana kurkuta hadisi. Babu.
Babu.
Ko yanzu misali a cikin siffar an ana siffar ta irin tawadun annabi aka ce ya fili thawbahu, yana ɗinki tufafi ne kuma a nan.
Na'am.
So duk wani abu da yake nufin wato kulawa ana iya bashi wannan kalmar kenan, ko yafli ko tafli ko wani abu makamancin wannan. Kin fahimta? Hatta abin inda ya karanta din suka ce in ana cire wani abu a cikin kai, waɗanda suka yi bashi wannan fassarar cewa ana nufin ƙamla wato kwarkwata, sai suka ce ko wani abu daban, ko wani abu daban. To su ma ai sun abin nan ba san wataƙila za a zo a samu irin wannan zamanin ba. Kawai ka ɗauko wannan kalmar ka saka a cikin tarar sayyidina Rasulullahi. Da haka bincikawa kalmar tana ɗauka kawai tana duba kansa ne,
Kuma hadisai da dama ba kowanne ya inganta ba, amma waɗansu idan
Komai ingancinsa sai da matuƙar zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki gane wani abu, ba fa yana nufin dole haka abin ya faru ba. Da Qur'ani shine tabbas kawai, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Amma kowane zance ne wallahi za a iya maddas, za a yi ɗauko wani abu a saka dan cimma wata nasara. Ina kai ki da haka sai tana cikin haka sai ta ga manzon Allah ya yi fashe yana murmushi. Ya ce ya Rasulullahi kana bacci kuma na ga kana dariya. Sai ya ce wata al'umma ta ce Allah ta'ala ya nuna min su za su dinga hawa jiragen ruwa suna kai farmaki, suna kuma kafa addinin Allah. Wannan abin Allah ya nuna masa shi, ina roƙon ka ya ma'aikin Allah Ka sanya ni cikin wannan mutanen. To hadisin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Mu'jizar manzon Allah ƙarara, saboda sai da Allah ya mata haka ita wannan baiwa Allah. Amma malamin bai gano wannan ba, kawai iya abin da suka gano shine Ya za a yi kuma a fassara, babu wani da ya magana
A faɗa. Kuma a lokacin da za a yi maganan ma ba ma a kawo hadisin ba, kawai an shigar da maganan ne haka.
To ban
Wasu suna amfani da maganar wai ilimi, in abu ya zo da ilimi dole a karɓe shi. Mutane da dama suna commenting akan maganar cewa su sun yarda da abin da ya zo da hujja fiye da a ce an fifita shugaba sallallahu alaihi wasallam akan hadisi. Sai muka ga cewar idan har ka kasance masoyin annabi na gaskiya, zaka fifita abin da Allah ya faɗa ne, saboda mun san cewa manzo Allah mai tsarki ne, ko dama ba shi taɓa jikinsa.
Haka.
To sannan kuma a ɗauko najasa wacce ba ta da alaƙa da tsafta a jingina ta ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta yaya kanmu zai ɗauka? Na san duk masoyin annabi ba zai ɗauki wannan ba, amma mutane da dama wai sun yarda saboda wai hujja. Sun ɓatar da mutane da dama wannan abu.
Saboda hujja. Saboda an rubuta wani abu.
Na'am.
Da wannan ilimi ne faɗi wanda malamai kamar su tattauna shi, ni bana shiga irin wannan sharhin. Amma zan ba da misali yanzu, ai wanda ya kawo hadisin nan, wataƙil uwarsa tana kashi tana fitsari, da sai zai ba da labari, ai shi ma hujja ce. Ko tana al'ada, ita ma hujja ce. Biki aka haife shi, kafin ai bikin an sadu, shi ma hujja ce, da duk sai ba da labari. Amma duk da zaka zo kana maganar uwarka tana kashi, uwarka tana kaza, kuma tana yi, amma zai ce an wulaƙanta shi.
ba zai faɗa
To sai janabi mafi tsarki sai da
Subhanallah.
Ko an rubuta sai ka kore, tunda akwai wanda suke kwarci a kai, ko dai ban fahimta ba, ko dai suna nufin wani abu daban wanda ba zai amfanar da ni ba. Yau in a ce aka kalla, wa zai tambaye ka ya kan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi?
In ka tashi faɗi za ka yabe shi ne, ba ruwanka da abin
Amma dole ne ka girmama wa Allah manzon Allah, tunda ya ce wajibin ka ne ya tu'minu billahi wa rasulihi wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dole ne sai ka girmama annabi, sai ka ji nauyin manzon Allah, wannan shine wajibin ka. To duk abin da na yi magana da wani, Allah cikin malam Kabara. Wani ya zo yana yaban annabi, abin da yake faɗa fa, saboda yadda suke ƙware wurin girmama annabi, abin da mutum yake faɗa, kai ne ya rasulullahi, kai kaza, kai ɗin, kalmar kai. Sai ya tsaye da mi waƙa, sai ya ce ɗauko mun wancan kuttun, irin kuttu da ake ɗan zuba. Sai ya ɗauko masa, da ya ɗauko mashi ya kawo mai, sai ya ce waye ce ka ɗauko wannan kuttun? Sai ya ce ku ka ce in ɗauko. Ya ce waye ce ka ɗauko? Ya ce ku ka ce in ɗauko. Ya ce ni ka girmama ni da jam'u ta'zim, amma manzon Allah kuma ka faɗa mashi kalma ƙarar haka ka ce kai. Ka fahimce ni? Irin yadda suka ƙure gurin ganin kimar annabi. Wa'ina yawa, wato kalmomin da ake magana da annabi daban suke.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shehu radiyallahu anhu ya taɓa yin wani abu, an nuna mar gashin annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, sai ya shiga jabba. Almajiransa suna shehu da kun karɓa. Bai iya ba, sai bayan an koma masauki ya kira su. Ya ce ni ganin sa nake kamar akan annabi. Yanzu in annabi na zuwa sai ka je ka taɓa gashin sa. Kowa sai hankalinsa ya tashi. Saboda yadda suke ganin Khalid bin Walid, gashin annabi fa yasa a cikin hular sai ya dinki. Gashin manzon Allah yasa a hular sai ya dinki, da haka in za a fita yaƙi wannan hular abunsa ita ce mai daba'insa. Wasu suka tsaye su kuma suka ture hular ta faɗi. Ya ce wallahi ko za a ƙare sai an nemo ta. Musulmi na mutuwa, kafirai na mutuwa, haka aka dinga faɗuwa. Aka samu sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka ce ga abin da Khalid ya ce a gaya mashi a tsaya. Aka zo aka gaya mashi, halifa ya ce a tsaya, ya ce ba za a tsaya ba sai an ɗauko hular nan. Da aka ɗauko ta ya zo ya yage inda ya ɗinka gashin annabi. Sayyidina Umar na gani ya ce akwai uzuri akan wannan gashin, ko mutum ne a kashe. Haka suke gani gashin kima gashin manzo Allah. Yanzu muka ga magana sulhun Hudaybiya. Sanda za a yi wannan sulhun, mutumin farko da aka fara aikowa fa ya zo ya kalli yadda sahabbai suke, ya san su, ya san tarihin su, sai ya koma ya ce da mutanen Makka, abin da ya janyo sulhu kenan, in za ku yi sulhu kawai ku yi sulhu, amma annabi ya fi ƙarfin ku, faɗi sunan manzo Allah ƙarara, wane ya fi ƙarfin ku. Ya ce bari in gaya muku, wa'annan duk fadar da take mulki a duniya ba ta ban sani ba. Na je fadar Kisra na Rum, na je fadar Kaisar na Farisa, Na je fadar da Kisra na Farisa, na je fadar Kaisar na Rum, na je fadar Najashi na Habasha. Wayannan su ne manyan duniya yanzu. To ban ga wani sarki a cikin su da ake masa yadda ake wa manzo Allah bai faɗi sunan shugaba. Suka ce me ake ya ce? Kun san mutanen nan gominsa sharewa suke, ko inda zai zubar da yawu ko wani abu, cafewa suke suna shafa a jikinsu.
Gaske.
Eh, gashin sa raba suke ɗaiɗai a junansu, gashin sa ba sa bari je kasa, gashin manzo Allah aka yi masu. Yace jinin sa shanyewa suke. Kuma duka wayannan abubuwa akwai hadisi. Ce waɗanda suke wa shugabansu irin wannan soyayyar da biyayya, ban ga ƙofar da za su bar ku taɓa shi ba. In za ku yi sulhu ku yi sulhu, in ba ka ba za ku ji kunya. Abin da janyo sulhu kenan. Da haka wani abu ne wanda kamar kana magana ne shattana ma bayna sama'i wal ard, tsakanin sammai da ƙasai an yi nisa tsakanin da abin da ya siffanta annabi da kuma yadda manzon Allah yake. Ba ƙaramin nisa ba ne, ba a hango shi wallahi. Babu wanda ta taɓa taɓa sayyidina rasulullahi, haka Allah ta'ala ya yi shi.
Gaske ne. Allah ya samu dace.
Ahsanallahu ilaikum.
Malam, mun gode ƙwarai.
Allah ya haɗa kan al'ummar annabi.
Allah ya ƙara
Allah ya haɗa kan al'ummar annabi. Wannan rabe-raben Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin ya Allah.
Ƙarshe abu na zarafi da shi malam, kullum wani abu yana tayar mun da hankali. Ko ɗazu muna magana da wani daga cikin malaman Izala, babban malami. Sai dai na fashi da kuka na gaya mashi ta ƙadiyya. Wato mun je Nijar, ga sarki da shi yana gurin. Irin ban san gibɗa ce ko gira ta samu wani malami. Yadda ya ga mun shigo gurin, Allah ya girmama su a gurinsu wannan a faɗi sunanka ko a tashi a duka, ni a gurina ba komai ba ne. Wallahi har zuciyata. In zan fito duk duniya ta miƙe, na san mai girma manzo Allah ne, ba ni ake girmama ba.
Gaske.
Annabi ne. To amma kowannen ne ya ja shi da ya tashi zai bayani, malamin ya bayani kafin sai ce yana gode Allah da ƙasar su ba a zagin annabi.
La ilaha illallah.
Kuma yana takaici da suka zama maƙotan Najeriya, ƙasar da ake zagin masa.
La ilaha illallah.
Billahi la ilaha illa.
Kan wannan ya mana shaida.
Wannan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malamai lalle su iya bakin su akan haƙƙin sayyidina Rasul. Ce wai Najeriya ce kaɗai fa ake samu irin wannan.
Wa iyazu billahi.
Allah ya kiyashe mu.
Da mun tuba. Da mun tuba.
Ba assalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.